Wannan shine shiri na tara, kuma zai ci gaba daga inda muka tsaya ga magana game da Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mishi yadda. Cikin abin da muka faɗo a baya, mun faɗi sunan shi da inda da suke haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da gidansu, da aka yi dawo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ci gaba da renon shi da ƙoƙarin da yana cikin na farko da suka fara amsan musulunci. Kamar yadda ake faɗi, shine na farko cikin yara. Mun faɗi yadda aka yi karɓi musulunci, sannan mun faɗi yadda ya tsaya bisa shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je hijira. Kuma mun faɗi irin jarumta ta a cikin dukkanin yaƙoƙan da ya halatta, kuma mun ce ya halarci dukkanin yaƙoƙa daga yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, yaƙin Gazwatul Ahzab, fatahu Makka, yaƙin Khaibar, kawai yaƙin Tabuka ne kaɗai bai halatta ba. Kuma rashin halatta ta yaƙin Tabuka yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna falalar shi, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito hadisi cewa lokacin da aka je za a je yaƙin Tabuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tsaya gida, shi zai mamayewa bayan shi. Mun faɗi a kissar Sayyidina Uthman bin Affan cewa da za a je yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi ya hana Sayyidina Uthman ya hita yaƙin Badar domin Annabi sallallahu alaihi Ruqayya ba ta da lafiya, wadda ita Sayyidina Uthman ke aure, sai Annabi sallallahu alaihi ya sa ya tsaya ya jinyarta. To haka shi ma da za a je yaƙin Tabuka, sai Annabi sallallahu alaihi dama duk za a je yaki Annabi na barin wani domin ya kula da Madina, ya kasance shi an madadi dai. Tunda Annabi ya yi tafiya, sai shugabantar da Ali bin Abi Talib a yaƙin Tabuka. Sai Ali bin Abi Talib ya ce, ya Rasulullah, tukhlifuni fin nisa'i was sibyan, zaka banni baya, zaka banni zan khalifar ka ga mata da yara, su ne ba su fita yaƙi. Ka ji jarumi, irin za a fita yaƙi sun yake a fita da shi, in an bar shi gida an bar shi da mata da yara ne, shi kuma ba mace ba ne ba yaro ba ne, sun yake ya je a yi jihadi da shi. Sai Annabi ya ga mai wata magana ta ɗauki daraja ta yi, wata magana da ke nuna cewa duk da an bar shi bai fita yaƙi ba, shi ba kamar munafukai ne masu zama ba su fita yaƙi ba, shi ba don tsoro ba ne, an bar shi ne domin ya bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna wa Musa, ba za ka yadda ka zam kai a gare ni ba kamar matsayin Annabi Haruna da Musa? Sai ce, gaira annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi bayana. Kaga wani hadisi mai girma ne wajen faɗin falala Ali bin Abi Talib da kuma matsayi ne. Na farko falala tai, Annabi sassan ya ce matsayin Ali bin Abi Talib ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar matsayin Annabi Haruna ga Annabi Musa, watan mai taimako ne. Wata lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa wajen Fir'auna, sai ya ce, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harunu akhi. Yace, ya Allah, ka sanya min ɗan uwa ko aboki ko wazir, wani mai taimako daga cikin iyalaina. Haruna shine ɗan uwana. Sai Allah ya baiwa Annabi Haruna annabci domin ya rakka Annabi Musa alaihi salam zuwa inda Allah ya aikai. Wata irin taimakon da Annabi Haruna yawa Annabi Musa, irin shi Ali bin Abi Talib cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya ce babu annabci bayana. Don haka wannan baya nuhin in Annabi ya wuce Ali bin Abi Talib zai zama annabi, bayan annabi ya wuce Ali bin Abi Talib zai zama shugaba wanda yake bayan annabi, domin Annabi Haruna ya rasu tun Annabi Musa yana nan. Idan Annabi Haruna, Annabi Ali bin Abi Talib zai zan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Haruna yake ga Musa, to yana nuna cewa ba shi zai gado ne ba bayan ya wuce, domin bayan shi Annabi Haruna tun lokacin rayuwar Annabi Musa alaihi salam ya rasu, amma dai yana nuna girma da ɗaukaka irin na Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda da shi. A shirin da ya wuce mun fara magana game da auren Sayyidina Ali bin Abi Talib da na Fadima, Allah ya ƙara mata yadda. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib mutum ne wanda bai da dukiya. Mun faɗi yadda a shirin da ya gabata, mun faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo shi daga gidansu lokacin da baban shi ya zan baya da dukiya gaba ɗaya, shi yasa Annabi ya karɓo shi. Don haka ya tashi ne irin tashin gidan annabta, wani ke ba tashi ba ne na cikin jin daɗi da walwala da dukiya, tashi ne na basira da hankali da sanin ya kamata da ilimi da yin abubuwan da suka tashi. Ga hadisin da ke nuna muna yadda aka yi aure tsakanin Ali da Fatima, Allah ya kara musu yadda. Ali bin Abi Talib yake cewa anna nafaran min al-ansari qalu li Ali indaka Fatima, wasu mutane cikin mutanen Madina suka ce kai da adda Fatima ga yana ita kamata ka nema aure. Fa dakhala ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fa sallama alaihi. Sai Ali bin Abi Talib ya shiga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mai sallama. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hajatuka yabna Abi Talib, mi ab buƙatar ka yabna Abi Talib? Wata bayan Annabi ya ansa mai sallama sai ce mi zo da kai ya kai Ibn Abi Talib? Qala, sai Ali bin Abi Talib ya ce dhukirat Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya manzo Allah, an ambaci Fatima an ce ita ya kamata ya aura. Qala, sai annabi sassa ya ce marhaban wa ahlan wa lam yazid alaiha. Sai ce mai marhaban, watan sannu da zuwa, wa ahlan, kuma ka zo inda iyalinka, ai gida ka zo. Amma banci haka bai ƙara komai ba. Fa kharaja ila rahti min al-ansari yantazirunahu. Sai Ali bin Abi Talib ya fita zuwa waɗancan mutanen na Madina wanda suka aiko shi, suna can suna jira ne. Fa qalu ma wara'aka, suka ce me ka zo da shi na labari? Qala ma adri, sai Ali bin ce ni ban gane komai ba, gaira annahu qala li marhaban wa ahlan, ce min kawai yayi marhaban wa ahlan, watan barka da zuwa, maraba da labarin da ka zo da shi kuma ka zo gida. Qalu, sai suka ce yakfika min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ihdahuma, ai ya ishe ka daga annabi koda guda ya gaya ma, koda marhaban ya ce maka, koda ahlan ya ce maka. Faqad ataka al ahla wa ataka rahab, ya yi maka maraba da zuwa kuma ya baka iyali, ya ce gida ka zo. Falamma kana ba'da zalika, ba'da ma zawwajahu, lokacin da wannan lokacin ya wuce bayan annabi sassan ya auren mai na Fatima, qala ya aliyun innahu la budda lil ursi min walima. Ali bin annabi ya ce ma Ali bin Abi Talib babu makawa ango sai yayi walima. Anan muke son mu ja hankali, dole ango sai yayi walima, kuma ba a walima sai an kai mata gida, kuma sai an yi kwanciya ta aure ake walima. Wannan shi abin da sunna ta zo da shi. Annabi sassan haka ya ce ma Abdurrahman bin Abi Auf, Abdurrahman bin Auf ya ce aulin walau bi sha, za mu zo a cikin kissa shi za mu karanta. Kuma haka annabi sun sai gaya ma Sayyidina Ali bin Abi Talib la budda lil arusi min walima, wata riwaya la budda lil ursi min walima. Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara wannan riwayoyin a cikin Adabuz Zifaf, kuma yayi magana, yayi unwani mai nuna wajabcin walima. Kuma ba shi kaɗai ba, mallamai kafin shi sun yi wannan magana cewa in dai an yi anganci dole sai an yi walima. Kuma namiji ka walima ba mace ba, mace abin da take ba sunan shi walima ba, sunan istilahan, watan ko da mace ta yi in namiji bai yi ba, wannan wadda mace ta yi bata isa ba. Tayyib, bayan an yi auren sai Annabi sai ce ma Ali bin Abi Talib la budda lil ursi min walima, babu makawa an ganci sai ai mai walima. Ga wata riwaya lil arusi min walima. Qala Sa'adun, sai Sa'ad ya ce indi caption, ni zan ba da rago, ina da rago. Don haka wannan shine asalin a taimaka mu wanda ya tashi aure. A da akwai ƙasa Hausa akwai abin da ce ma'aju, in mutum ya tashi aure sai a yi taro, abokan nai, wani ya ce ni zan ba da kaza, wani ya ce ni zan ba da kaza. Sannan a da da yake shige laka ake yi, watan ɗakin laka ake mai a ƙauye, sai mutane su taru a yin wani yini, za a je a yi mai yini, a taru ana ta yi mai aiki akan cewa zai yi aure. Shi ma in wancan ya tashi wata aikin gayya ne, kuma kowace al'umma da gayya ta ci gaba. Al-insanu qalilun bi nafsihi kathirun bi ikhwanihi, haka Laraba ke cewa ɗan adam in shi ɗaya ne ɗan ƙarami ne, ɗan kaɗan ne, amma in ya haɗu da ‘yan uwa ne shi su kasance sun yi yawa. Don shi Bahaushe ke cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Komi ƙarfin ka yau ka diba ko ƙasa ce aka ce mutum ɗaya shi fi kowa kuɗi amma bai kai gwamnati ba, ba zai iya taka gwamnati ba, saboda gwamnati sarkin yawa ce, kowa na ƙasanta. Sarkin ƙarfi komi ƙarfi ne ba zai kai ƙarfin gwamnati ba. Ala kulli halin wannan hadisin ya nuna asalin a taimaki wanda ya tashi aure, abokan ne su tara mai kuɗi su ba da gudunmuwa ta aure. Ji Ali bin Abi Talib ne fa zai aure ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ya ce in di caption, ya ce ni zan ba da ragon da za a ci na walima. Wa jama'a lahu rahtun min al-ansari asu'an min dhurra. Wasu mutane na mutanen Madina suka tattara mai kwanna ko kuma a ce mudu mudu, sa'i sa'i na abin da aka ci wurin, na dhurra, na kama a ce shinkafa ko a ce wani abu da aka dafa na irin waɗannan hubub ɗin aka tattara mai, wasu kawo dabino, wasu kawo kaza, wata abincin da za a ci wajen walima. Yace falamma kana lailatul bina, lokacin da aka kawo amarya kafin a yi saduwa ta aure, kala sai annabi sun sace mai ya Ali la tuhdith shay'an hatta talqani, kada kai komai sai ka haɗu da ni. Fada annabi sallallahu alaihi wasallam bima'in fatawadda minhu, sai annabi ya zo gidan. Wata bayan an kawo amarya annabi ya zo gidan sai ya ce a kawo mai ruwa, sai ya yi alwala. Thumma afraga ala Ali, sannan ya zuba ma Ali bin Abi Talib kingin ruwan shi na alwala. Wasu malamai sun ce wannan shine asalin wankin ango da ake yi. A ƙasar Hausa ana wankin ango sai a zuba mai ruwa a yi mai wanka. Wai asali ne shine wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala ya zuba ma Ali ruwa a lokacin anganci ne. Faƙala sai annabi sun ce Allahumma barik fihima wa barik alaihima wa barik lahuma fi shiblihima. Annabi sun ce ya Allah kai albarka tsakanin su, kai albarka a kan shi, kai albarka tsakanin su, kai albarka ga abin da zaka azzata su. Kuma Allah ya yi albarka ga abin da ya azzata su, ka samu Hassan da Hussein sayyida shababi ahlul janna, wanda su ne shugabannin an aljanna.
Wannan hadisi yana nuna irin falalar Ali bin Abi Talib da auren mai da diya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, da addu'a da yayi mai, da wanke jiki ne ya zub Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala ya zuba ma Ali bin Abi Talib, domin ana neman albarka da duk abin da ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam na majina ta ko fitsari ne ko ruwa jiki ne ko zufa ne ko kingin alwalan shi, amma ba a irin wannan da kowa bancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalili akan haka shine shi Ali bin Abi Talib yana cikin masu falala, amma ba taɓa rawaito an yi mai haka ba, ba taɓa rawaito an yi haka ga Nana Fatima ba, ba rawaito an yi haka ga Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Uthman ba. Wannan shi ke nuna cewa inda ana yi ga wani da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi irin wannan. Don haka wannan ya nuna mana falalar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sai na abin na cikin abin da aka rawaito ana nuna zuhudu da gudun duniya da yake da shi. Kuma ba a mamaki cewa irin Ali bin Abi Talib yayi zuhudu da gudun duniya, irin gidan da ya taso, gidan annabta, gidan manzanta, irin tarbiyya da reno da ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cikin abin da ake ruwaitowa na halin Ali bin Abi Talib akwai yawan ibada. Mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai yawan ibada na abin da ya shafi sallar dare, da abin da ya shafi azumi, da abin da ya shafi sauran ibadodi. Cikin abin da ake ruwaitowa na fallar Ali bin Abi Talib akwai tawadu'u. Yana da tawadu'u sosai da kankantar da kai, duk da gidan da ya fito da irin yadda yake aure, amma yana kankantar da kai. Bayan an yi aure tsakanin shi da Nana Fatima, shi yake zuwa ya ɗebo ruwa a rijiya, sai da ban shi yayi wahala saboda ɗiban ruwa, ita kuma sai da hannunta yayi kanta saboda yadda take niƙa da dutse na niƙa, yadda take sharan gidan sai da jikinta yayi kura. Bai dibi matsayi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ce dole sai an yi mai ko dole sai an bashi, saboda yana da tawadu'u da kankantar da kai, kuma yana da zuhudu da gudun duniya. Ali bin Abi Talib ya samu khilafa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, Sayyidina Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Uthman ya wuce, sai aka naɗa shi khalifa. Bayan waɗannan mutanen sun zo sun kashe Sayyidina Uthman bin Affan, sai mutanen Madina sabon da annabi suka yi ijma'i aka bashi khilafa. Amma Ali bin Abi Talib bai ji daɗin shugabanci ne na khilafa ba, saboda ko da ya hau khilafa mun faɗi cewa Khawarij sun zo sun kashe Sayyidina Uthman bin Affan, kuma tun lokacin ba su bari gari ya zauna lafiya ba, suna kai suna kawowa. Kuma sai wata fitina ta shigo tsakanin sahabbai wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi za ta zo, kuma ya faɗi kowane gefe muminai ne, kuma Allah ma ya faɗi haka, ya ce wa ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi, zuwa ƙarshen aya cikin suratul Hujurat. Allah yake cewa idan wasu runduna biyu na muminai suka yaƙi, ku sulhu tsakanin su. Kuma abin da ya auku kenan tsakanin shi da rundunar Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara yadda da su duka. Shi Sayyidina Muawiya an sa shi shugabanci, Sayyidina Umar radiyallahu anhu shi sa shugabancin Sham tun yana da rai. Da aka zo aka kashe shi, aka kashe Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman ya zo ya tabbatar da Sayyidina Muawiya akan wannan mukamin. Sayyidina Ali bin Abi Talib da ya zo sai kasance mutane sun kai ma Sayyidina Muawiya labari wanda bai da kyawu. Da ba duk inda kaga fitina haɗa ta aka yi. Aka ce aka gaya mai cewa Ali bin Abi Talib bai yi komai, bai ɗauki wani mataki ga wanda suka kashe Sayyidina dan uwanka Uthman ba. Zaka ce shi kuma ba zai mai mubaya'a ba. Yace ba zai mai mubaya'a ba, shi kuma ya ce ai na sauke ka daga muƙami. Yace ai ni baka isa ka sauke, ban ma yadda kai ne shugaba ba. Sai wannan tashin hankali da rigima ya shiga tsakanin su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga jikan shi Hassan bin Ali bin Abi Talib cewa zai yi ya kasance shi ne mai kashe wannan wutar, kuma shi ne mai sulhu. Kuma da lamari ya koma gare shi sai ya kasance shi ne mai sulhu. In mutum ya koma cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah mujallad na 28 ya yi doguwar magana ga irin rawar da Sayyidina Hassan bin Ali ya taka wajen ba mahaifin shi Ali bin Abi Talib shawarar cewa ya sauka ya jaye, kada ya kasance ya kai zuwa ga zub da jini da sauran abubuwan da suka auku. Amma Allah ya riga ya kaddaro, kaddara ta riga fata, abun ya riga ya auku. Sai dai mu ce Allah ya yi musu rahama duka, da wanda aka kashe da wanda ya kashe, duk su ne, duk wanda Allah ya ce ya yarda da su ne, kuma Allah ya ƙara yarda da su, kuma Allah ya ƙara yarda da Ali bin Abi Talib. Mutum ne mai falala da ɗaukaka, mutum ne wanda ya haifi yara da yawa da yaya da yawa, zuri'a mai albarka, gida mai albarka, Ahlul Baiti da suka rage ta hanyar gida ne suka rage, tsatson manzon Allah sallallahu da ya rage, tsatson manzon Allah ya rage ta gefen shi. Amma akwai Banul Abbas daban, kuma akwai Alu Aqil da Alu Jafar suna nan, amma dai tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wasallam diyan Fatima sun kasance ta gefen shi ne, radiyallahu anhu wa arda. Anan za mu dakata sai a shiri na gaba insha Allah za mu ɗauki ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.